Infection, infection. Maza infection, mata infection, maza infection, mata infection. To ga maganin sai a zo insha Allah, da yardar Allah kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu da yake wannan musulmi na. Yau zan ba ku fa'idodi a ci gaba kan wannan tutorial na da muke bayarwa kan wancan ta mai albarka Ya Salam TV. Kan da wajen ɗan uwanku Isa Haka Annabi Ya Salam. Insha Allah za mu ci gaba da gudunmawa da fa'idodi da muka saba yau da kullum akan matsalar da suke addabar mutane, ma'ana na ciwon infection. Za ka iya samu na ga wata mace gabanta yana fidda farin ruwa, yana ƙuraje, yana sa ƙaiƙayi, ya kai kuma yana sa fidda wani datti yana fita a gaban mace, ka rasa kuma me yake haifar da shi. To ba komai ba ne, infection ne. Haka zalika ɗa namiji ma zaka ga ya sa gabansa ƙaiƙayi, haka zalika in yayi fitsari za ka ga farin ruwa na biyo baya, ko kuma kafin fitsarin farin ruwa na fitowa baya. To duk matsala ce ta infection. Suna nan da yawa dai hanyoyin da suke illata mutum, kuma sai da ɗan nema sukan iya kai matsayin da su hana mace ta samu juna, ko kuma namiji ma ta kashe masa wasu ƙwayoyin halitta, ka ba shi da ƙwayoyin halitta. Dukkan daga cikin sharrin infection. Sannan akwai hanyoyin da ake bi kuma don ma magance. Za ka iya samun mutum tana fitsari za ka ga ya rabuwa biyu, ko kuma ɗa namiji yana rabuwa biyu, ko kuma yakan sa gabanta ciwon ta cikin yayin ta yi fitsari. In za ta miƙe ta ga fitsari kuma na biyo baya. Duk sharri daga cikin sharrin infection yana da wannan nasaba kuma da wannan agaji da yake bayarwa 100%. Amma da yardar Allah dai duk wanda yake bibiyan wancan ta mai albarka zai ci gaba da ƙaruwa da fa'idodin da muke bayarwa yau da kullum, kuma yau ma zan ƙara ba ku wasu fa'idodi domin 'yan uwa su ci gaba da amfana a kan wannan channel ta mai albarka. Akwai abubuwan da aka nema, abubuwa ne masu sauƙi ba masu kuma wahala ba, kuma in dai ka neme su insha Allahu za a yi nasara. Akan iya samun sa gun 'yan koli ko kuma dukkanin masu sai da kayan gwari. Inda ka san ana sai da irin su lemo, su kankana, su citta, su ayaba da sauransu, to in dai ka bi ta gun za ka iya samun wannan abubuwan da muka ambata kuma za a yi nasara da yardar Allah. Dukkaninmu dai kowa ya san citta, haka zalika a cikinmu kowa ya san tafarnuwa, haka zalika kowa kuma ya san kurkum, ko kuma ba kowa ya san kurkum ba. Za a iya cewa dai kurkum ɗin za a iya saninsa shi ma aka same shi za ka ganta kamar citta ja, amma ita ba ta da zafi na citta, amma na ga su duk masu da kayan gwari za su ba ka ita. Yawwa, insha Allah. Ka samu wani abu guda uku, to ka samu maganin da aka yi akan rabuwa da infection in Allah ya yarda, da izinin Allah. In ka samu citta, ka samu kaman ƙwaya takwas ko mu ce guda tara, sai ka samu citta kaman ƙwaya uku, haka ka samu kurkum kaman guda biyu. In ka sami kaman guda biyu, sai ka yanka shi, ka samu ɗanyensa, sai ka samu ruwa misalin kofi 5 ko 4. In ka zuba ruwa sai ka same ka bar shi a kan wuta ya kai matsayin minti 35 ko 30 ko mu ce 40, daidai da ka samu duk kyanta dai 35. Ka bar shi ya dahu, ya dahu, ya dahu. In ya dahu sai ka samu flask ko ka samu kula mai riƙe zafi da sauran hanyoyin da suke amfani da shi domin riƙe zafi. Sai ka zuba shi a cikin wannan kofi ɗin. In kai ɗaya ne fa, in ku biyu ne ku samu ku yi shi kamar kashi biyu shi ma haka. In za ka sha, sai ka sha kofi ɗaya da safe, haka sha kofi ɗaya da yamma, ka tabbatar da ɗumi. In kuma za a yi, in ya wayi gari kuma ya sanyi, sai ka ɗan ƙara ɗumama shi, sai ka ƙara shansa, amma kar ka sa zuma, kar ka sa suga, kar ka sa duk wani abu da yake bada sound zaƙi a baki. Ka ɗauke ka yi na tsawon sati 2 ko zuwa 3. In Allah ya yarda matsala ta infection ne, ko in yi haka haka, in ji Hausawa hayata hayata. To in Allah ya yarda a rabu lafiya. Shi ne dai wannan sirri na infection da ka yi shi, za ki yi shi. In kai kana mata, to ku yi ku biyu. In ba ka da mata, kai kai kaɗai. Haka ke ma zalika ku yi ku biyu. Saboda akwai masu amfani ya kai ƙwaya ɗaya kuma sannan ka ga ciwo ya dawo baya. Kai ka maganin kanka kuma hajiya ba ka mata ba, ko kuma ita ta magani kai ba kai ba. Dai ana samun matsala akan wannan matsalolin. Shi ne muke ba da shawara in za a yi irin wannan maganuwa ɗin sai a haɗa duka a yi a wannan su. To insha Allah ba mu tsawaita ba. A nan namu dakata, muna tattara da mutane, kar a manta da yin subscribe da like da share ga sauran al'ummar musulmi su amfana. Sannan muna tattara da mutane, duk mutum ya san tambaya zai iya yi mana ta comment section, kada ya kira mu ta lambar waya. Duk mai kira mu ta lambar waya zai kira mu ne domin harƙalla kasuwanci da sauransu.
Mata ta mutane da yin shi ga al'umma musulmi baki ɗaya domin su masu amfana, dukkanin mu amfana, kar a yi wa juna mugunta. Sannan kar a manta da yi Annabi rahama salati.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.